Sanya sarkin da ya yi dare, Allah ya yi safiya. Roƙo muke dubin hikima, Rabbi sanya a yaban da za mu yi wa ma'aiki mai gaskiya. Salamun alaika ya Rasulallah, ƙaunarka ta cike duka ruhinmu. Sallu ala rasul muradi na zuciya, ciki alakasa da iyalansa bai ɗaya. Ya Rabbi sa sahabbansa miji na Mariya, wanda kyawu na halinsa suka yi kwaikwaya. Salamun alaika ya Rasulallah, ƙaunarka ta cike duka ruhinmu. Dace na zuciya shine san bashari, yabansa gashi mun taso mun yi ayari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu jimirin kallon mu da bibiyar wannan shiri na tarihin gidan Mabuga. Idan ba ku manta ba, a cikin shirinmu na baya, kashi na ɗaya zango na shida, mun kawo muku takaitaccen tarihin gidan Mabuga ɓangaren Malam Muhammadu ɗan Abdullahi, inda muka kawo muku tarihin ɗaya daga cikin 'ya'yan Malam Muhammadu mai suna Muhammadu Yaro ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi. Sannan kuma mun kawo muku tarihin 'ya'yan da shi Muhammadu Yaro ya haifa da kuma sunayen jikokinsa. To a yau ma insha Allahu muna ɗauke da ci gaban tarihin gidan Mabuga kashi na ɗaya zango na bakwai, inda za mu kawo muku tarihin Malam Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi, wanda yake ɗan uwa ne ga Muhammadu Yaro, inda za mu kawo muku tarihinsa da kuma tarihin 'ya'yan da ya haifa da kuma sunayen jikokinsa. Ni ce Sumayya Muhammad Sani mai gabatarwa a yau tare da Fatihu Abubakar Tofa, masanin tarihi da al'adu, inda zai ba mu tarihin Malam Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi da kuma tarihin 'ya'yan da ya haifa da kuma jikokinsa. Kar na cika ku da surutu sosai, masu iya magana sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Yanzu bari na haɗa ku da Malam Fatihu Abubakar Tofa domin ya ba mu tarihin Malam Yahaya. Malam Fatihu, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ya gabata ga mai gabatarwa cewa mun saurari tarihin gidan Mabuga ɓangaren Malam Muhammadu, inda satin da ya wuce ɗan uwa Malam Murtala ya ba mu tarihin ɗaya daga cikin 'ya'yan Malam Muhammadu ɗan Abdullahi mai suna Muhammadu Yaro, sannan kuma ya faɗi tarihin 'ya'yan da Malam Muhammadu Yaro ya haifa da kuma sunayen jikokin Muhammadu Yaro, inda ya ce ya duba littafin nan ne wanda Malam Adamu Yusuf Tofa ya rubuta shi da harshen Larabci, wanda ni kuma Fatihu tare da gudunmawar Malam Suleiman Yusuf Tofa muka fassara shi da harshen Hausa. A yau kuma tarihin namu na gidan Mabuga zai karkata ne ɓangaren Malam Yahaya, wato ɗan uwan Malam Muhammadu Yaro, ɗan Muhammadu, ɗan Abdullahi. Shi dai Malam Yahaya an haife shi a ƙarni na 18 a garin Tofa. Ya rayu yana mai tafiye-tafiye don neman ilimi. Ya kasance yana mai son ilimi da kuma malamai. Ya nemi musu hidima kuma ya kama kasuwanci da noman baba, kamar yadda mahaifinsa yake yi. Domin mun faɗa muku cewa sana'ar mahaifinsa shine noman baba da bugu da kuma rini. Wannan ita ce sana'ar da mahaifinsa yake yi tun barowarsa daga can, tun tahowar da suka yi daga can Makoɗa. Sannan kuma Malam Yahaya ya auri wata mace mai suna Aminatu tun da ƙuruciyarsa, ma'ana tun yana saurayi aka yi mai aure. Ya ba da gudunmawa babba wajen bunƙasa ilimi a garin Tofa. Yana da 'ya'ya 11. A cikin 'ya'yan nasa akwai Muhammadu Sani mazaunin Makka, sannan akwai Muhammadu Auwal mazaunin Ghana, wannan shine fotonsa. Sannan kuma akwai Halima, akwai Ibrahim, akwai Haruna, Akwai Mustapha, akwai Delu, akwai Kaka, akwai Hauwa'u, akwai Adamu Mai Takalmi, akwai Nadago. Waɗannan 'ya'ya 11n su ne 'ya'yan Malam Yahaya wanda ya haifa. Wanda in Allah ya yarda za mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya daga cikin 'ya'yansa, kowanne mu yi tarihinsa da kuma sunayen 'ya'yan da su ma suka haifa, idan Allah ya ba mu lokaci mai tsawo. Yanzu kuma bara mu yi duba ga ɗaya daga cikin 'ya'yan Malam Yahaya mai suna Muhammadu Sani, wanda ya zauna a Makka. Shi dai Muhammadu Sani ɗan Yahaya ne, ɗan Muhammadu, ɗan Abdullahi. An haife shi a Tofa, ya taso a Tofa, ya yi karatun allo da na buzu, ya yi tafiye-tafiye don neman ilimi, ya dawo Tofa da zama, sannan suka tafi aikin hajji tare da 'yan uwansa da mahaifiyarsa a ƙasa. Sanda za su dawo gida daga aikin hajji, shi Malam Muhammadu Sani bai dawo ba, sai ya zauna a can. Ya yi aure a ƙasar Saudiyya a garin Makka, yana da 'ya'ya uku. A cikin 'ya'yan nasa akwai Aliyu, sauran biyun kuma ba mu san sunansu ba. Ya rasu a garin Makka, yana da jikoki da dama, dukkanin zuri'arsa suna ƙasar Saudiyya a garin Makka, wanda iya nan ne tarihinsa ya tsaya. Daga cikin 'ya'yan Malam Yahaya akwai Muhammadu Awwal, mazaunin Ghana. Ɗan Malam Yahaya ne, ɗan Muhammadu, ɗan Abdullahi, wannan shine fotonsa. An haife shi a Tofa, ya taso a Tofa, ya tafi aikin hajji tare da 'yan uwansa da mahaifiyarsa a ƙafa. Bayan dawowarsu daga aikin hajji, sai ya soma fatauci daga Najeriya zuwa Ghana tun lokacin mulkin mallaka. Daga ƙarshe Allah ya yi zamansa a Ghana. An san shi da Alhaji Muhammad Tofa. Iyalansa suna zaune a Sakulgu Zango, kuma gidansa ya yi fice da gidan 'yan Tofa. Muhammadu Auwal Ghana ya yi aure kafin ya koma Ghana da zama, sun haifi yaro mai suna Abubakar, ya tafi ya bar shi a gida, ma'ana ya bar shi a garin Tofa, bai je da shi can Ghana ba, sai dai cewa shi Abubakar ɗin ya rasu kafin ya yi aure, amma a Ghana mahaifinsa Abubakar ɗin mai suna Muhammadu Auwal ya auri wata mata mai suna Hassana, sun sami 'ya'ya biyu. 'Ya'yan su ne Abdullahi da kuma Haruna, wannan shine foton Abdullahi ɗin. To waɗannan su ne 'ya'yan da Muhammadu Auwal ya haifa a ƙasar Ghana. Idan ba ku manta ba, kafin ya je Ghana mun faɗa muku cewa yana da ɗa ɗaya mai suna Abubakar, wanda shi kuma Abubakar ɗin ya rasu kafin ya yi aure. Haka zalika mahaifiyarsa ma ta rasu. Amma a Ghana shi Muhammadu Auwal ɗin yana da 'ya'ya biyu, Abdullahi da kuma Haruna, wanda shi ma Haruna ɗin ya rasu yana ƙarami. Abdullahi ɗin shi ne ya zauna a nan ƙasar Ghana ya yaɗa zuri'a, wanda dukkanin zuri'ar Muhammadu Auwal suna zaune a ƙasar Ghana, wanda su ma suna nan da yawa. A nan ne muka kawo tarihin Muhammadu Auwal mazaunin Ghana. Daga cikin 'ya'yan Malam Yahaya akwai Hajiya Halima, 'yar Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi. An haife ta a garin Tofa, ta taso a cikin rayuwa mai kyau. Da ta girma, mahaifinta ya aurar da ita ga wani mashahurin malami mai suna Malam Isiyaka ɗan Borno. Ta haifa masa 'ya'ya biyu. 'Ya'yan nasa akwai Muhammadu Ɗahiru, wanda aka fi saninsa da Alhaji Tahiru, wannan shine fotonsa. Sannan kuma akwai Fatima ta Annabi, wacce ake ce mata Hajiya ta Annabi, ita ma wannan shine fotonta. Ta yi tarayya da 'yan uwanta wajen tafiya aikin hajji a ƙasa. Ta rasu bayan ta dawo daga aikin hajji, an binne ta a garin Tofa. 'Yan uwa da abokanan arziki suna ziyartar kabarinta. Allah ya ji ƙanta, Allah ya mata rahama. A nan ne kuma muka kawo ƙarshen tarihin Hajiya Halima, 'yar Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi. Sai kuma idan Allah ya kai mu gaba, za mu kawo muku tarihin 'ya'yanta ita ma, su ma mu ji 'ya'yan da su ma suka hayayyafa. Daga cikin 'ya'yan Malam Yahaya kuma akwai Hauwa'u, 'Yar Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi. An haife ta a Tofa, ta taso a Tofa, ta yi karatu a wajen mahaifinta. Ba ta je aikin hajji tare da 'yan uwanta ba, ma'ana sanda 'yan uwanta suka tafi aikin hajji a ƙasa, ita bata sami damar zuwa ba. Mahaifinta ya aurar da ita ga Malam Ibrahim, ɗaya daga cikin manyan malaman Tofa. Ta sami yara biyar tare da shi. 'Ya'yan su ne: akwai Shu'aibu, akwai Bala, akwai Mu'azu, akwai Hauwa'u, akwai Inuwa. Wa'yannan su ne 'ya'yan Malama Hauwa'u, 'yar Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi. Sannan kuma ta rasu ta bar jikoki da dama a garin Tofa. Jikokinta nan sun yayyaɗu da dama, wasu suna birnin Kano. Daga cikin 'ya'yan da Malam Yahaya ya haifa kuma akwai Malam Adamu, wanda aka fi saninsa da Mai Takalmi. Ɗan Yahaya ne ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi. An haife shi a Tofa, ya taso a Tofa, ya shahara da sana'ar takalma. Ya auri wata mata mai suna Hafsa. Bai je aikin hajji tare da 'yan uwansa ba a ƙasa. Ya rasu a Tofa, ya bar 'ya'ya biyu, domin shi dama bai yi wani haihuwa da yawa ba, 'ya'ya biyu ya haifa a rayuwarsa. 'Ya'yan nasa akwai Kyauta, akwai kuma Abba. Waɗannan su ne 'ya'yan Adamu Mai Takalmi, ɗan Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi. Sannan kuma ɗakinsa yana nan a gidan Mabuga, domin a nan ya zauna, bai fita wani guri ya yi gini ba. A cikin gidan Mabuga ya zauna, a nan kuma ya ƙare rayuwarsa. Wannan shine takaitaccen tarihin Malam Adamu, wanda aka fi saninsa da Mai Takalmi. Sannan kuma shine wanda Malam Adamu na yanzu ya gaji sunansa, ake ce mai Mai Takalmi. To ya gaji sunan ne daga wannan bawan Allah. Wannan shine takaitaccen tarihin Malam Adamu Mai Takalmi. Daga cikin 'ya'yan Malam Yahaya akwai Mustapha ɗan Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi. An haife shi a Tofa, ya yi karatu kuma ya kama kasuwanci, ya je aikin hajji tare da 'yan uwansa a ƙasa. Ya dawo Tofa, ya rasu a Tofa, yana da 'ya'ya 12. A cikin 'ya'yan nasa akwai Sunushi, wanda ake ce mai Ɗan Litoto. Akwai Hamza, wanda ake ce mai Jinjiri, wannan shine fotonsa. Akwai Muhammadu Salisu, wanda ake ce mai Cuncu. Akwai Zainab, wacce aka fi saninta da Abu. Sannan kuma akwai Aisha, wacce ake ce mata Bebiya. Akwai Fadima, wacce ake ce mata Lanto. Akwai Halima, wacce ake ce mata Innani. Akwai Rukayya, wacce aka fi saninta da Kakale. Akwai Saude. Akwai Hauwa'u, wacce ake ce mata Mai Koko, wannan shine fotonta. Akwai Ladidi, akwai Khadija, akwai Ammami, ma'ana Ammami, akwai Ammami, Khadija Ammami. Akwai Maryam, wacce ake ce mata Tine. Waɗannan su ne 'ya'yan Malam Mustapha ɗan Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi, wanda duka su ma idan Allah ya ba mu dama za mu ɗauko tarihin ɗaya bayan ɗaya na daga 'ya'yan da Malam Mustapha ya haifa, su ma mu faɗi tarihinsu da kuma 'ya'yan da su ma suka haifa. Wannan shine takaitaccen tarihin Malam Mustapha ɗan Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi. Daga cikin 'ya'yan Malam Yahaya kuma akwai mai suna Ibrahim, Ibrahim ɗan Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi. Shi ma an haife shi a garin Tofa, ya taso a Tofa, sannan kuma ya je Maiduguri da sauran gurare domin karatun Alkur'ani. Sannan kuma yana yin noma da kiwo. Yana da mata biyu. A cikin matan nasa akwai mai suna Indo da kuma Amina. Sun sami 'ya'ya takwas Da waɗannan mata nasa. A cikin 'ya'yan nasa akwai mai suna Barira, akwai Abubakar wanda ake ce mai Garba, akwai Delulu, akwai Uwan Gade, akwai Ilyasu Tela, wannan shine hotonsa. Sannan akwai Shu'aibu wanda aka fi saninsa da Ɗanlami, wannan shine hotonsa. Sannan kuma akwai Ruƙayya wacce ake ce mata Mimi, ita ma wannan shine hotonta. Akwai kuma Asma'u wacce ake ce mata ‘'Yar Shehu. Waɗannan su ne 'ya'yan Malam Ibrahim ɗan Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi, wanda idan Allah ya ba mu iko, insha Allahu, za mu ɗauki tarihin 'ya'yansa ɗaya bayan ɗaya, kowanne mu ji tarihin su da kuma 'ya'yan da su ma suka haifa. Domin Malam Ibrahim ya bi jikoki da dama, wasu suna cikin garin Tofa, wasu kuma suna birnin Kano. Wannan shine takaitaccen tarihin Malam Ibrahim. Daga cikin 'ya'yan Malam Yahaya akwai mai suna Kaka. Kaka nan da yake ji ake cewa Kaka, ba fa namiji ba ne ba, mace ce mai suna Kaka. 'Yar Yahaya ce ita ma, ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi. Kaka ɗin nan an haife ta ne a Tofa, ta taso a Tofa, ta yi karatun addini wajen mahaifinta. Da ta girma, mahaifinta ya aurar da ita ga wani mutumi wanda shi kuma ba mu san sunansa ba. A iya bincikenmu ba mu gano sunan malamin da ta aura ba, amma dai an dai ce malami ne dai shi ma ta aure shi. Sun sami ɗa ɗaya da shi mai suna Bello Bado. Sannan ita ma tana da jikoki da dama. Allah ya ji ƙanta, Allah ya mata gafara. Wannan shine takaitaccen tarihin Kaka. Daga cikin 'ya'yan da Malam Yahaya ya haifa akwai Nadago ɗan Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi. An haife shi a Tofa, ya taso a Tofa, sannan kuma ya kama sana'ar gini domin shi magini ne, kuma shi ya gina nan gidan da yake zaune a ciki. Sannan kuma ya yi aure, ya sami 'ya'ya bakwai. A cikin 'ya'yan nasa akwai Laraba, akwai Ɗanlami, akwai Ɗahe, akwai Isa, akwai Kamisu, akwai Gambo, akwai Tasi'u wanda ake ce mai Yaron Baba. Waɗannan su ne 'ya'yan Malam Nadago. Sannan kuma in Allah ya ba mu iko, za mu yi tarihin 'ya'yansa da kuma zuri'ar da su ma suka haifa. Don haka wannan shine takaitaccen tarihin Nadago ɗan Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi. Daga cikin 'ya'yan Malam Yahaya akwai Delu. Delu 'yar Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi. Ita ma Malama Delu an haife ta a Tofa, ta yi karatu wajen mahaifinta. Da ta girma kuma mahaifinta ya aurar da ita. Ita ma ba mu sami tarihin mijin da ta aura ba, amma mun sami tarihin ta haifi 'ya'ya huɗu. Daga cikin 'ya'yan nata akwai Basira, akwai Babar Ado, Babar Ado Kwandon Yau, akwai Dije Babar Indo, akwai Hajara, akwai Babar Ɗanlami Akware, akwai Isa Duniya Kafur. Waɗannan su ne 'ya'yan Delu, 'ya'yan Delu 'yar Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi. Sannan kuma wannan shine takaitaccen tarihin Malama Delu. Daga cikin 'ya'yan Malam Yahaya akwai Alhaji Haruna ɗan Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi. An haife shi a Tofa, ya taso a Tofa, yana mai son ilimi, yana yi masa hidima sosai. Sannan kuma ya yi tafiye-tafiye gabas da yamma don neman ilimi. Shi ne ya fi kowa ilimi a 'ya'yan Malam Yahaya. Shi ma ya je aikin hajji a ƙasa tare da 'yan uwansa. Ya yi amfani da wannan dama wajen neman ilimin fiƙihu da hadisi da lugga da tafsiri da sauran iliman shari'a kamar usulul fiƙihi da mustalahul hadisi da sauransu. Bayan dawowarsa daga aikin hajji, sai ya buɗe makaranta ta koyon ilimi, ɗalibai suka rinƙa zuwa na nesa da na kusa. Sannan ya gina masallaci. A cikin masallacin dukkanin mutanen unguwa a nan ake yin sallah.
Ake kuma ɗaukar karatun Alkur'ani da kuma tafsiri. Wannan shine hoton masallacin. Kuma ya gina gida ya ba da shi hubusi ga malamai, domin kuwa wannan gidan da ya gina, dukkan wani baƙo da ya zo garin a gidan yake sauka daga ko'ina yake. Sannan kuma bayan haka gidan ya gina shi ne ga malamai da kuma ɗaliban da suke ɗaukar ilimi. Duk da wannan kuma yana yin kasuwanci da noman baba, kuma ya ba da gudunmawa sosai wajen aika yara makarantar Alkur'ani da karatun ilimi zuwa makarantar Sheikh Muhammadu Awwal, wanda aka fi sani da Malam Ƙarami, wanda ɗansa Malam Tanko yake gudanar da ita. Wannan shine foton ɗan nasa. Sannan kuma Alhaji Haruna ya auri mata bakwai a rayuwarsa. Daga cikin matan nasa akwai Hajiya Fatima, wacce ake ce mata Hajiya Fatu, akwai Maimuna, akwai Rakiya, akwai Mairo, akwai 'Yar Baba, akwai Leluga, akwai Siniya. Waɗannan su ne matan da Alhaji Haruna ya aura. Sannan kuma a cikinsu bai haihu da guda uku ba. Matan da bai haihu da su ba akwai Rakiya, akwai 'Yar Baba, akwai Leluga. Matan da kuma ya haihu da su ita ce akwai Hajiya Fatu, akwai Maimuna, akwai Mairo, akwai Siniya. Waɗannan su ne matan da Alhaji Haruna ya aura. Sannan kuma ya haihu da wasu, kuma bai haihu da wasu ba. Sannan kuma yana da 'ya'ya 20, ma'ana ya sami 'ya'ya 20 da waɗannan matan nasa. Daga cikin 'ya'yan nasa akwai Abdullahi. Daga cikin 'ya'yan nasa akwai Abdullahi wanda ya zauna a birnin Kano. Wannan shine fotonsa. Sannan kuma akwai Alhaji Sani, shi ma wannan shine fotonsa. Kuma akwai Malam Yusuf Mai Alawa, shi ba mu sami fotonsa ba. Sannan akwai Nasiru Bebe, shi ma wannan shine foton Nasiru Bebe. Sannan akwai Malam Habibu, wannan shine foton Malam Habibu. Kuma akwai Murtala wanda aka fi sani da Ɗanju, shi ma wannan shine fotonsa. Sannan akwai Khadija wacce ake ce mata Hajiya Uwale. Sannan akwai Habiba wacce ake ce mata Hajiya 'Yar Umma. Sannan akwai Aishatu wacce aka fi sani da Shattu, ita ba mu sami fotonta ba. Kuma akwai Hajiya Asabe, akwai Hajiya Saratu, wannan shine fotonta. Akwai Aminatu wacce aka fi sani da Hajiyayye, ita ma wannan shine fotonta. Akwai Barakatu, akwai Asiya, ita ma wannan shine foton Hajiya Asiya. Sannan akwai Rabi'atu, akwai Ruƙayyatu, akwai Umar, akwai Ibrahim, akwai Asama'u, wannan shine foton Asama'u. Akwai Lamini. Waɗannan 'ya'ya guda 20 da muka lissafo su ne 'ya'yan Alhaji Haruna ɗan Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi, wanda su ma idan Allah ya ba mu iko za mu ɗauko tarihin ɗaya bayan ɗaya daga cikin 'ya'yansa, su ma mu ji tarihinsu da kuma zuri'ar da su ma suka hayayyafa. Wannan shine takaitaccen tarihin Malam Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi, inda muka ji cikakken tarihinsa da kuma tarihin 'ya'yan da ya haifa da kuma jikokinsa. Sai Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allahu, idan ni ma an gayyace ni, zan kawo muku tarihin Malam Ishaƙa ɗan uwan Malam Yahaya da kuma tarihin 'ya'yansa shi ma da kuma jikokinsa. Sannan kuma sai mu tsallaka gidan Malam Yakubu ɗan Abdullahi, ɗan uwa ga Malam Muhammadu, inda shi ma za mu kawo muku tarihin 'ya'yansa guda uku da ya haifa, Shu'aibu da Hajara da Muhammadu. Dama ta mun faɗi tarihinsu, sai dai muna so za mu faɗi tarihin 'ya'yan da su ma suka haifa, tunda shi ne dama ba mu faɗa ba. Insha Allahu idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, in dai an gayyace ni, to zan zo muku da wannan tarihin. Nan zan dakata, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. A huta lafiya.
To jama'a, a nan za mu dakata da wannan shiri na tarihin gidan Mabuga kashi na ɗaya zango na bakwai, inda muka ji tarihin Malam Yahaya ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi da kuma tarihin 'ya'yan da ya haifa da sunayen jikokinsa. Dama masana tarihi sun faɗa mana cewa a ɓangaren Malam Muhammadu ɗan Abdullahi, Malam Yahaya ɗan Muhammadu ya fi 'yan uwansa yawan 'ya'ya da kuma yawan jikoki. Domin kuwa Malam Yahaya yana da 'ya'ya 11, jikokinsa kuma 67, jikokin 'ya'yansa kuma sun haura 2000. Shi ma Malam Muhammadu Yaro, ɗan uwan Malam Yahaya, yana da 'ya'ya uku ne, yana kuma da jikoki 22, jikokin 'ya'yansa kuma sun haura 1000. Sai na ukunsu kuma mai suna Ishaƙa, wanda za mu kawo muku tarihinsa idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Shi kuma yana da 'ya'ya bakwai, jikokinsa kuma 30, jikokin 'ya'yansa kuma sun haura 1000. Sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu kawo muku tarihin Malam Ishaƙa da kuma tarihin 'ya'yansa da jikokinsa. Ni ce Sumaya Muhammad Sani mai gabatarwa tare da bakon namu na wannan mako, Fatiha Abubakar Tofa. Bisalam, ku huta lafiya, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa.
Allah makagin da ya yi tsirrai, ya halicce da har ya busa birrai, ya amince na yo baiti kudu sarai, domin sa za mu dace da rabo. Ba dan shi ba ba za a yi mu ba, ai afuwa gare shi ɗa har da uba. Esto farko nake ya raba, fagen begen ma'aiki na samu.